الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjinawa su tabbata ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu ilayhi turja'un wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, wanda ya mana wato katari da sake haɗuwa a yau Laraba, wato 8 ga watan Ramadan, shekara 1434 tun bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 17 kenan ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya, a wannan masallaci da ke jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi. Muna nan a cikin Suratun Nisa. Jiya mun karanta aya ta 19, yau kuma za mu karanta aya ta 20 da 21. Za mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم على بعض
Wa kaifa ta'khudunahu
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم على بعض
wa qad afda ba'dukum ila ba'd.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, idan kun so ko idan kuna neman ku canza wata matar ku mayar da a madadinta wata matar ta daban, wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma kun ba wa ɗaya daga cikinsu dukiya mai yawa a matsayin sadakin aure, fala ta'khudhu minhu shay'a, to kada ku karɓi wani abu daga cikinsa. Ata'khudunahu buhtanan, yanzu shin za ku karɓe wannan dukiyar ta hanyar zalunci, wa isman mubina, da kuma saɓo a fili ɓalo-ɓalo? Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya ma za a ce za ku karɓe wannan dukiyar, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan kuma shashin ku ya sadu zuwa ga shashi, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma su ɗin sun riki wani alkawari mai ƙarfi daga gare ku. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, ma'anarta idza arada ahadukum an yufariqa imra'atan wa yastabdila makanaha ukhra, idan ɗayanku yayi nufin ya saki wata mata saboda ya auro wata matar ta zama madadinta, ta maye gurbinta, fala yahillu lahu an ya'khudha minha ma kana qad asdaqaha, to bai halatta ba a gare shi ya karɓi wani abun da da ya riga ya bata a matsayin dukiyar aure, shine fala ta'khudhu minhu shay'a, ay wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, kuma ya zama da kun ba su wata dukiya mai yawa. Al-qintar shine al-malul kathir, dukiya mai yawa. Komin yawan kuɗin da ka bata a matsayin sadaki, komin yawan zinari da ka bata a matsayin sadaki, komin yawan kaya na abin da ya shafi kadara da ka bata a matsayin sadaki don aurenta, Sai ka zo ka ji cewa yanzu za ka rabu da ita, za ka auro wata, to kada wannan ya zama sanadiyar da za ka ce za ka ƙwace abin da ka bata na sadaki. In dai har ka zauna da ita kuma ya zama afda ba'dukum ila ba'd, shashin ku ya sadu da shashi, to ai ta ci sadakinta. A ta'khudunahu buhtanan, kwa zo ku ce za ku karɓa kuma ta hanyar kiri na zalunci da cuta, wa isman mubina, da kuma laifi a fili balo-balo. Ka riga ka aure ta, ka zauna da ita, an ci moriyar ganga, kuma daga baya sai a huda ta. Shi ne Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku ce za ku karɓi komai a ciki, ko da ɗan kaɗan ne kar ku karɓa. Dukiyar da ka bata duka ta zama halal a gare ta. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahun, gwargwadon yadda kuka ji daɗi da su, gwargwadon yadda kuma duk abin da kuka ba su na jingar aure ya zama halal ɗinsu. An fahimta? Shi ne Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Ay wa kaifa yuqal, ko kuma wa kaifa yatasawwaru al-aqil an ta'khudhu minhu shay'an wa qad wasala ba'dukum ila ba'd bil jima'. Ta ya za a ce a cikin hankali ma a ce mutum za ka karɓo ne abu a wurinta bayan ka riga ka sadu da ita, ta sadu da kai? A'a, ai kuma ba za ka ce kuma za ka karɓi kuɗin da ka bata ba. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, ai wa akhadna minkum ahdan shadida. Sun riga sun riƙe alƙawari mai ƙarfi tsakaninku da su. Don duk macen da ta aure ka, ka tabbatar in ba alkawarin Allah ba, ba za ta zauna da kai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah dangane da bayin Allah mata, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, domin da amanar Allah kuka karɓe su, shine mithaqan ghaliza. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kuma da kalmar Allah kuka samu damar halalta farjojin su. Yarinyar da ta girma a gidansu tunda ta fara wayo ta kai shekara 7, 8, 9, ba ta iya ɓoye, ai tana ɓoye tsiraicinta, ba ta iya nuna ko uwarta ba ta so ta gani, tana jin kunyar ta bayyana tsiraicinta. Sai da ta girma ta gama cika ta gama balaga yanda ta fi jin kunyar kowa, kai kuma yanzu ta zo ta baka ka gani. Kana tsammani in ba alkawarin Allah ba za ta yarda da wannan? Sannan yarinyar da tana jin tsoron ta zauna da namiji, in dai budurwa ce, ta zauna a wuri ɗaya da namiji, yau ta yarda ka shiga ɗaki ɗaya da ita, ku biyu, kana namiji ita tana mace, ta ka kulle ƙofar kuma ta yi shiru ba ta maka ihu ba. Ai wannan alkawarin Allah ne. Shine wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Wannan alkawari mai girma da ta ɗauka, ya kamata a ce kai ma ya zama a hankali, bai kamata ka ƙwace kuɗin da ka bata ba, ko ka mata wayon da zai sa ka karɓe wani abu cikin dukiyar da ka bata ta aure. An fahimta? Waɗannan ayoyi a dunkule kun ji abin da suke magana a kai. Suna magana ne akan abin da zai dawamar da aure tsakanin ma'aurata, kada mutum ya yi niyyar ta hanyar wayo ko ta hanyar ƙarfi ya ga zai ƙwace abin da ya ba da matarsa ta hanyar sadaki. To waɗannan ayoyin suna da alaƙa da ayoyin da muka karanta jiya. To amma kafin nan, hadisi ya tabbata yanda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito daga Abul Ajfa As-Sulami, Allah ya ƙara yarda gare shi, ko kuma Allah ya ƙara rahama gare shi domin tabi'i ne, ya ce na ji Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana cewa ala la taghlu fi sadaq. Ya hau kan mumbari yana wa'azi yana huɗu ba, sai yake cewa kai mutane ku daina sa sadakin mata yayi tsada, kun tsawwala kuɗin sadaki, kun tsananta wa mazaje. Fa innaha law kanat makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allah kana aulakum biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin in wannan abun wani abun kawa ne, wani abun gwaninta ne, ko kuma ya zama abu ne na takawa ga Allah, da manzon Allah ya riga ku. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ba da sadaki ba wa mata da ya aura ko kuma wa ‘yarsa da ya aurar sama da ukiya 12. An fahimta ko? Ya ce ma asdaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi wala asdaqa imra'atan min banatihi akthara min 12 uqiya. Manzon Allah bai taba ba da ko ya karɓi sama da uqiya 12 ba. To wannan ta zama sunna da aka kowa ya tsaya akan wannan. Sai ce daga yau kada in sake jin wanda ya ƙara kuɗin sadaki sama da ukiya 12, kada in sake jin wanda ta karɓi sadaki sama da ukiya 12. Ya gama huɗubar sai ta riga ta zama doka, ta zama dikiri, saboda shugaba ne, Allah kuma ya ce a masa da'a.
Daga yanzu sadaki yana da mafi yawa kenan, bai da mafi karanci, tunda Umar ya yanke. Yana sauka daga mumbari sai wata mata baiwar Allah sai ta tashi ta zagaya sai ta je ta same shi. Tana zuwa sai ta ce mishi, ya kai khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amirul mu'minin, na ji ka yanke hukunci ka ce kada a ba da sadaki ya wuce kaza. Yace ƙwarai kuwa, ke kira gani yadda mutane suka yi tsada, suna tsananta wa mutane, aure yayi wahala. Sai ta ce to amma ni ina da observation, ni ina da ta cewa a nan, ka manta ne cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina, ayar da muka karanta yanzu. Ka manta cewa Allah ya ce ko da kun ba wa ɗayan su qintari a matsayin dukiyar aure, qintari kuma shine dukiya mai yawa wanda ba ma za a faɗi yawa yawanta ba. A ce cikin rumbu ne aka cika da kuɗi, shine ka ɗauka ka bata. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi ko kobo. Inda ba don ya halatta a bata ba, Allah ba zai kawo a cikin wannan ayar ba. Ashe tunda kuma ya ce qintar, ashe bai da iyaka kenan. Kai yanzu ya ka yanke? Sai ya ce tab, ya ce wallahi kin fi ni gaskiya. Sai sake hawa munbari ya dawo ya ce jama'a, hukuncin da na tsora ɗazu na warware shi, na dawo kan maganar wannan matar, don haka sadaki bai da iyaka. Jama'a an fahimta? To wannan dai sai zama babban abin da ayoyin suke magana shine babu mafi yawa akan sadaki, kamar yadda kuma mun yi bayani akan bayi da mafi karanci a baya cikin karatun da muka yi, wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Idan mutum zai ba da sadaki wa mace, sai a yi la'akari da menene galibi aka fi ba da mata, sannan menene matsayinta ita, galibin mace irin ta nawa, shikenan. Amma in an saba haka aka ba da sama ko aka ba da ƙasa, wannan duk ya halatta, aure yayi. An fahimta? Kai dai zama akwai yarjejeniya, ita ta yarda ko kuma iyayenta sun yarda a madadinta. To kamar yadda na ce, waɗannan ayoyin kamar cikato ne akan ayoyin jiya, domin Ubangiji ya ce idan kuna so ku canza mata a madadin wata matar. Jiya kuma ya ce ko da kuna jin kuna ƙin su, ku yi haƙuri ku zauna tare da su, saboda ta yiwu a tare da su akwai alheri mai yawa da Allah ya sanya. Munasabar da take tsakanin ayoyin jiya da ayoyin yau kenan. To tunda ana magana akan canjin mata ne, da kuma jiya an yi magana akan kiyayya, to shi yasa nace ya kamata mu yi bayani akan wai ma menene zai jawo kiyayya har ka zo ka ji kana buƙatar canjin mata. Sannan kuma kishiyar kiyayya ita ce soyayya. Me ake nufi da soyayya ne? Kuma ya soyayya take? Kuma ya ake yin ta a mahangar addinin musulunci daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan yaya ake so ma'aurata su ba wa junansu haƙoƙi na babin soyayya, babi na haƙoƙi na mu'ashara zaujiya, musamman kuma na ɓangaren miji akan mace? Wannan mun faɗa jiya, mun fayyace shi. Yanzu abin da ya rage shi ne abin da ake so ita ta yi, shi ma yi, kowa ya ɗauki nasa ɓangaren domin ya zama an samu rayuwa irin wadda ita ce saboda manufarta Allah ya ce a yi aure, shi ne a samu gamsuwa da juna a cikin zuciya da ƙaunar juna, da kuma wato ya zama kullum sai dai san barka tsakanin miji da mata, saboda soyayyarsu tana nan, sai dai abin da zai haɓaka ta ko kuma ya sa ta zauna a yanda take, amma ba wai ta ragu ba. Sannan saba wa waɗannan abubuwa da za mu faɗa kuma su za su iya jawa a ce soyayya ta yi baya. In ta yi baya ne kuma sai zama wa in karihtumuhunna, daga an samu wa in karihtumuhunna kuma sai zama aradtu mustibdala zawjin makana zawji, sai ana magana a rabu, ita tana buƙatar ta rabu da shi ta canza miji, shi bai mata ba, shi yana maganar ya rabu da ita ya canza mata, ita bata masa ba. Me yasa haka? Ku biyo ni mu sha karatu. Abu na farko shine alhub. Kalmar alhub ita ce kalmar da a larabci take madadin soyayya ko ƙauna. Abinda ake nufi da ita a larabci shine alwidat, shine dai ƙauna ko soyayya, shine ka ji wani ya maka a cikin zuciyarka, ko ka ji wata ta maka, ko ke kuma ki ji wata ta miki ko wani ya miki. Na faɗi haka ne saboda soyayya ana samun ta tsakanin mutum da mutum, namiji da namiji. Ana samun soyayya tsakanin namiji da mace, ana samun tsakanin mace da mace, ana iya kuma samun tsakanin mutum da wani wanda ba ɗan adam ba, ɗan uwansa. An fahimta? Kalma ce alhub ɗin a larabci An karɓo ta aro ne daga yaren Farisanci, asalinta ba Larabci ba ce. An gane ko? Kamar yadda al-Fayyumi ya faɗa cikin littafinsa Al-Misbahul Munir. Karman soyayya, Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya rubuta littafi na musamman akan soyayya, sunan Rawdatul Muhibbin wa abin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Littafi na guda ya rubuta akan soyayya da kuma wato ilimi mai zurfi akan soyayya yadda take. To a ciki sai yake cewa a wurin Larabawa duk abin da yake da girma, yake da daraja, yana da sunaye da yawa. Wannan ne yasa Ubangiji ya fi kowa suna mai yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake da suna da yawa, Alqur'ani yake da suna da yawa. To abin da ake girmamawa da abin da ake tsoro duk yana da suna da yawa. Shi yasa zaki yake da suna da yawa. An fahimta? Duk abin da dai yake da yana da daraja ko yana da abin tsoro, to sai zama yana da sunaye da yawa a wurin Larabawa. Shine ya ce to so, kalmar soyayya tana da girma a wurin Larabawa, shi yasa take da sunaye da yawa har kusan 60. Daga cikin sunayen da soyayya take da shi, sunan da ya fi fitowa fili shine almahabba. Daga ciki ana ce mata alhawa, ana ce mata asabwa, ana ce mata aljawa, ana ce mata ashauq, ana ce mata alghamarat, ana ce mata alhumam, ana ce mata alhuyam kai, ana ce mata alharik, ana ce mata alhamin, ana ce mata alistikana, ana ce mata allamam, ana ce mata alwud, ana ce mata arrasis. Daga cikin sunaye da yawa da ya kawo. To menene ya jawo har muka ce za mu yi magana akan soyayya, har kuma malamai duka suka yi magana akan soyayya, har aka samu a yi rubutu a kai? Shi saboda soyayya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar bil'adama. Ga kaɗan daga cikin muhimmancin da soyayya ke da ita, ke da shi. Na farko shine Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin babin farko a cikin littafinsa, ya ce saboda dalilin soyayya ma Allah ya halicci duniya gaba ɗaya, inda ba don soyayya ba da Allah bai yi halitta ba. Yace saboda Ubangiji ya halicci wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace kuma ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Sama da ƙasa domin gaskiya Allah ya halicce su, dan adam da aljan don saboda su bauta masa. Wannan gaskiyar da bautar duka ta koma kan abu ɗaya ne. Me yasa ake bautawa Allah? Saboda tsananin ƙaunarsa da ake yi. Ƙauna ta ƙarshe ita ce abin da zai isa wanda kake ƙaunarsa har ka yadda ka masa sujada ka bauta masa, a ce shine Ubangijinka, kai ne bawansa. Duk waɗanda kaga sun ƙi Allah, sun ƙi su bautawa Allah, sun ƙi su miƙa wuya, sun ƙi su yi imani, saboda ba sa son Allah ne. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah ya kira su a ada'ullah, abokan gaban Allah. Me yasa? Ba sa son sa ne. Kai da kake son sa shi yasa ka karɓe shi, duk abin da yake sai ka ce na'am. Ya ce baya so, kai ma sai ka ji baka so. Ya ce yana so, sai ka ji kana so. Sai zama abin da Allah yake so shine kake so, abin da baya so shine baka so. Sai zama zuciyarka ta ta'allaka gare shi kadai har ka zama bawa. To wannan shine soyayya ƙololuwa ta ƙarshe. Saboda wannan yasa Allah ya halicci duniya gaba ɗaya. Jama'a an fahimta? Wannan kuma shine babban haƙƙin da Allah yake da shi akan kowane bawa, shine soyayya. Ka ƙaunaci Ubangiji, ka so shi sama da yadda kake son komi. Yana ɗaya daga cikin babuka na shirka mutum ya zama akwai wani ko wani abu da mutum yake so sama da Allah, ko kuma kamar yadda yake son Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai mutanen da suka zama su suna da waɗansu da suke ƙaunar su kamar yadda ake son Allah. Allah ya ce amma waɗanda suke da imani su sun fi ƙaunar Allah sama da yadda suke ƙaunar komi. Saboda wannan ne yasa kake ƙaunar manzon Allah sama da yadda kake ƙaunar kowa, ciki har da kai kanka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba mutumin da zai zama mumini na gaske har sai ya zama ya fi so na, in ji manzon Allah sallama, sama da wanda yake son iyayensa da ƴaƴansa da dukkan mutanen duniya. Wannan menene ya jawo?
Soyayya, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi yasa ana zance a kansa sai ka ji kwalla ya zo maka, ana magana akan barin sa duniya sai ka ji ka damu, kana buƙatar ka gan shi a lahira sai ka ji ka mota, kana begensa, kana jin shauƙin a ce ka gan shi har kun yi makotaka akan aljanna, sai ka ji jazaba ta kama ka saboda manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan ita ce so da ƙauna. Jama'a, an gane ko? Abu na biyu da yake nuna muhimmancin so da ƙauna shine cewa so ko kuma ƙauna yana daga cikin siffofin da Allah ya siffantu da su wanda yake yi ga muminai. Yana daga cikin siffofin da Allah Maɗaukakin sarki wato ya siffantu da su wanda yake yi ga muminai bayinsa. Shi yasa zaka ji Allah ya faɗi waɗansu ɗabi'u ko ya faɗi waɗansu mutane wanda yake so. An fahimta? Misali, Ubangiji maɗaukin sarki yana son, inna Allah yuhibbu tawwabin, waɗanda suke tuba Allah yana son su, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son mutane masu son yin tsarki. Wallahu yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu takawa, Allah yana son mutanen kirki, Allah yana son nagari, Allah yana son kaza, Allah yana son kaza. Wannan inda ba don muhimmancin soyayya ba, Allah ba zai yi ta ba wani. An fahimta? Sannan saboda haka ne yasa Ubangiji ya zaɓi waɗansu ya fi son su sama da yadda yake son kowa. Saboda haka ne yake son, misali ma har ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Khalil kuma an ciro shi ne daga alkhulla. Alkhulla kuma ita ce a'la maratibil mahabba. Duk wata ƙauna bata kai wato ƙololuwarta ba, ita ce alkhulla. To Ubangiji ya ce yana ƙaunar Annabi Ibrahim ƙauna irin ta ya zama khalil ɗinsa. In an ce ka zama khalil, shine ba za ka taɓa yin abin da zai sa a yi fushi ba, kuma ka riga ka shiga zuciya, ka riga ka zama na wanda yake ƙaunar ka. To irin wannan kullar ita Allah yake yayi wa Annabi Ibrahim. Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Kamar yadda Allah yake son Annabi Ibrahim har ya riƙe shi a matsayin khalil, ni ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riƙe ni a matsayin khalil. An gane wannan ko? Abu na gaba da yake nuna muhimmancin soyayya shine Allah ya cusa ta a cikin zukatan bayinsa, kuma ya zama shine yake controlling ɗinta da kansa. Sai ya sa maka kana son kaza, ya sa maka baka son kaza. Kuma sai ya zama Ubangiji shi yake da direct control akan zuciyar mutum ta hanyar ya so abu ko kar ya so shi. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ce ya riga ya cusa wa mutane son waɗannan abubuwa, haka Allah ya yi su. Abu na farko shine minan nisa, Allah ya cusa wa mazaje tsananin son mata. An fahimta? Sai zama a cikin zuciyar mutum yake, ba mutum ne yake controlling ɗinsa ba, duniyarsa ne kawai. Sai ka ji kana son wata, in baka so ta yau ba, wata rana gobe za ka ji kana son wata. Haka Allah ya sanya mutane. An fahimta? Shi yasa kuma Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatan ita ce wannan almahabba din. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa, abun lura, abun ɗaukan izina, abun da ya kamata mutum ya yi tunani ya gane girmar Allah, shine da Allah ya halicce ku kuma ya halicci daga ƙarƙashin ku, ya halitta muku mata waɗanda ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce ga duk waɗanda suke tunani, suke amfani da kwakwalensu wajen lura da al'amura, sun san da cewa akwai aya mai girma akan wannan. Abu na gaba da yake nuna muhimmancin soyayya shine musamman kuma ma soyayya da take tsakanin, yanzu mun gama soyayya da take tsakanin bawa da Ubangiji, soyayya da take tsakanin mu da annabawa, soyayya da take tsakanin mu da abubuwan da suke da alaka da aƙida, abin da zaka riƙe a zuciyarka don yana da alaka da addini. Sai kuma soyayya ta zamantakewa, shine musamman soyayya da take tsakanin maza da mata. Shine muke cewa Ubangiji maɗaukakin sarki don ya nuna mana wannan abun sunna ce ta sakauniya, haka Allah ya halice mu, sai Allah ya sa waɗanda suka fi kowa nagarta a duniya su ma sun ɗana ta, sun gwada ta, sun jarraba ta, kuma sun aiwatar da ita. Ita ce soyayya da ƙauna tsakaninsu da matansu.
Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar ɗan adam rayuwarsa ba ta cika in babu soyayya, ko da kuwa an bashi mafi ƙarshen ƙololuwar jin daɗi ne. Mafi ƙarshen ƙololuwar jin daɗi shine a ce an baka aljanna. To annabi Adam yana zaune a cikin aljanna, amma Allah ya ga aljannarsa bata cika ba sai dai in an sama masa mata da za su zauna tare. Shi yasa Allah ya ce ya halicce ku min nafsin wahidatin amma wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halitta mata matarta. Azzauj shine abin da suke biyu tare za su zauna, shine azzauj. Sai Allah ya halitta mata abokiyar zamanta liyaskuna ilaiha, domin ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Ashe duk abin da yake cikin aljannan ba shine za a nutsu da shi ba, ita matar ƙwaya ɗaya ita za a nutsu da ita. Shi sa duk yanda mutum ya samu aljanna, an ce a ciki ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, amma mutum yana jira sai an je can gaba sai ka je Allah ya ce wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun, sai mutum ya ji aljanna ta cika, daɗi yayi. Haka kuma mace duk yanda aka yi mata bayani akan aljanna da abin da ke cikin aljanna da wane ne da wane ne, tana jin haushin a ce za ta je ta zauna a cikin aljanna kuma a ce tana gwauruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo hadisi ya ce laysa fil jannati a'zab, ba wani a cikin aljanna da zai zama gauro ko wata da za ta zama gauruwa, ita ma tana da miji. Sai ta je aljanna ta cika, sai ta ji ni'imar aljanna ta yi. To wannan haka ba bayan annabi Adam duka haka annabawa suka yi. Ubangiji ya ce walaqad arsalna min qablika rusula walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko da annabawa manzanni a bayanka kuma mun sanya musu mata da kuma ƴaƴa. Matan nan saboda mai? Saboda samu nutsuwa zuwa gare su. To har zuwa kuma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya gama cika komi, wanda a kansa ne za mu ɗauki cikakken darasi a yau, wanda shi zai zama mana model, abun ɗaukan kwafi akan tsarin yadda soyayya yake a musulunci. Daga cikin zantuttukansa masu tsada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da Anas ɗan Malik ya rawaito, riwayar Ahmad da Imam Nasa'i, wanda hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu ayni fi salah. Yace ni kan an kawatar mun daga cikin harkokin abin da ake so a duniya, ya ce ba abin da aka sami na ji ina so kamar mata sai kuma turare, sannan amma ƙarshen nutsuwa ta kuma ina samun ta ne in na shiga cikin sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce aka fara sanya masa a cikin zuciyarsa cikin dukkan abin da zai burge ka a duniya, ya ce shine mata su suka fi burge shi number 1. Wannan zance ne daga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata kuma daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa lam yakun shay'un ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da an-nisa'i min al-khayl. Yace duk duniyar nan ba wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake so bayan ka cire mata kamar doki. Manzon Allah sallallahu yana sha'awar sukuwa, yana sha'awar doki, amma ya ce bayan mata ne. Kenan duk abin da zai kayatar da shi ya bashi sha'awa. Kenan za ka iya cewa hobin manzon Allah sallallahu alaihi shi ne yana son hawa doki, amma bai kai kuma yadda yake son mata ba, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata kuma daga Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Yace lokacin da aka zo ghazwatu zati salasil, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya zama shine komanda. To shine sai ya ji a ransa cewa kai, tunda Annabi ya naɗa shi tayi fa shine Annabi ya fi so a duniya. Sai yana so ya dan kwankwasa ya ji. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya ji matsayinsa tunda yau an naɗa shi komanda. Sai ce manzon Allah sai ya Rasulullahi ayyun nasi ahabbu ilaika. Yace duk duniya waye ka fi so? Manzon Allah kuma sai sama baya kwana-kwana, baya zigza, in an tambaye shi gaskiya gaskiya zai faɗa. Yana buɗe bakinsa sai ya ce Aishatu sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda na fi so a duniya ita ce Aisha. Amr ibn al-As ya ce to wa min rijal a mazafa, yana sai ya ji an ce sai kai, sai ce Abuha, sai babanta. Amr ibn al-As ya ce summa man, daga Abubakar saiwa, sai ya ce summa Umar. Aka yi ta kirgawa can aka zo kansa dai sai ya gane cewa shi fa ga iya inda yake. Manzon Allah sun salama zai ga maka gaskiya. To gaskiyar da ta fito daga bakinsa, bakin da baya ƙarya, shine wanda ya fi so a duniya mace ce, kuma macen sunanta Aisha.
Shi yasa ita da kanta ma aka tambaye ta ayyun nasi ahabbu ila rasulillah, wane ne kike tsammani manzon Allah ya fi so duk duniya? Tana buɗe baki sai ta ce Aisha. Tana nufi mai magana ita manzon Allah ya fi so. An fahimta? Wannan mun dan faɗe su ne don ya nuna maka cewa ashe soyayya ba a bar kunya bace, kuma soyayya ba abin da za a ɓoye ta bace, kuma soyayya ba abu bace wanda za a ce aibi, a'a shine ma ɗaukaka, shine ma manƙaba. Shi yasa aka tambayi manzon Allah kuma ya faɗe ta a fili. Manzon Allah ya fi kowa a duniya kunya, ashe ba rashin kunya ba ne don ka ce kana son wance matarka. An fahimta? Abu na gaba shine martabobin soyayya, wato stages ko steps ko hawa-hawa, matakai na soyayya. Soyayya tana da matakai in ji malamai guda biyar. Ibn Taymiyyah Allah ya mata rahama yake cewa soyayya tana da matakai hawa-hawa har guda biyar. Sai ka je aina kake ga wadda kake so. Yace martaba ta farko da mutum zai iya kaiwa a soyayya ita ce al'alaka. Martaba ta biyu ita ce as-sababa. Martaba ta biyu ita ce al-gharam. Martaba ta huɗu ita ce al-ishq. Martaba ta biyar ta ƙarshe ita ce at-tatayyum ko kuma al-khulla. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne marhala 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 da mutane suke kaiwa a soyayya. Marhala ta farko ita ce al'alaka. Yace an kira ta al'alaka ne li ta'alluqi qalbi bil mahbub, saboda zuciya ta ratayu ga wanda zuciyar take so. Kenan yanzu wanda marhala ta farko ita ce zama kana son wani ko kana son wata, amma sai zama soyayya kamar yadda a ce an ɗauko ne aka rataya a jikin wani abu yana lilo. An kawo zuciyarka aka rataya a jikin wannan ɗin wanda kake so, ko wannan ɗin wanda kike so, ko wannan ɗin wanda kake so, sai aka rataye zuciyarka. Ita ce marhala ta farko. Kaga an rataye abu a yana ɗan lilo kaɗan ko? Marhala ta biyu ita ce as-sababa, ita ce an kafa shi, ya sauko har ya zama an caka shi, ya zama munsab. Li'anna qalbal habibi munsabbun ko kuma insabba ila hubbi sahibihi ko habibihi, saboda zuciyarta ta riga ta kafu, an caka. Kaga wanda aka rataya bai kai wanda har aka caka ba, ai aka shigar da shi, aka shuka, aka dasa shi a ciki. An fahimta? Marhala ta uku da mutum zai kai shine al-gharam. Shi kuma ya ce wa huwa al-hubbul lazimu lil qalb, shine soyayyar da ta kai wadda koyaushe tana tare da zuciya, ta nade shi, ta dabaibaye shi. Shine kenan kamar wannan rataya ce ta farko, ta biyu kuma an kafa, ta uku kuma bayan an kafa kuma sai aka ɗaure shi. Da an kafa an bar shi haka, da ka ƙara gaba kuma sai aka ɗaure shi da zuciyar gaba ɗaya suna ɗaure. Shine al-gharam. Daga wannan kuma sai al-ishq. Al-ishq kuma shine ash-shagaf. Shi kuma shine mutum ya kai ƙarshe, ya zo bayan an kafa an ɗaure kuma sai aka kawo wani abu sai aka lulluɓe su tare, sai dukansu suke kulle a cikin wani wuri yanda ba a iya buɗewa ballantana a game a ciki. Cikin ya yi yawa, ya mamaye dukkan sasannin zuciyar, ya zama kamar a kulle zuciyar take. Qad shagafaha hubbaha. An fahimci wannan ko? An rufe shi har ya zama maka kamar marufi kenan. Daga wannan ko babu wata soyayya da ta wuce ta sai at-tatayyum ko kuma al-khulla. Shi kuma shine wanda zai kai wa huwa a'la maratibiha wa huwa ta'abbudul qalbi lil mahbub. Shine wanda saboda tsananin son sa da kake yi har kana bauta masa, saboda tsananin son wannan abin da kake har ya kai zaka bauta masa, ka zama bawansa kawai. To waɗanda suke da imani ba wanda suke masa wannan sai wa Allah. Waɗanda kuma suka samu cikas a imaninsu, ko imanin ya rushe gaba ɗaya, ko kuma an samu wani ɓangare nasa an cinye, sai zama su kuma akwai wani wanda suke so kamar yadda irin wannan soyayyar, irin wanda ba a yin ta sai wa Allah. Sai zama mutum yana son wani har yana bauta masa kuma ba Allah ba ne. Duk wanda ka ga bauta wani ai son sa yake. To sai ka samu wani kana ƙaunarsa har yanda zaka yi wani abun da haƙƙin Allah ne sai ka rinka bashi. Kaga so ya kai ƙarshe kenan. Sai zama shirka kuma sai zama kafirci.
In kuma aka yi wa Allah sai zama ibada, al'ibadatu tamma, ibada cikakkiya kenan, ƙaunar ka ga Allah wanda har ta sa cewa zaka bauta masa kuma duk abin da yake ka miƙa wuya. An fahimta? To ita wannan alkulla da muka faɗa ta ƙarshe ɗin nan, ɗan adam baya iya yin ta wa kowa sai wa Allah ko manzon Allah kaɗai, baka iya yi wa biyu, kana riƙe wani to sai dai kai wa wancan ɗin. Shi yasa waɗanda suke kafirci ko suke shirka sai zama waɗanda suka riƙe a matsayin abin nan, a matsayin ababen ƙaunansu wanda ba Allah ba, sai zama su ne khalilansu ba Allah ba. Amma ba ka taɓa iya riƙe Allah khalil kuma ka riƙe wani ma khalil, ba zai yiwu ba. Sai dai ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, saboda manzon Allah su salma son sa taba ne li hubbillah, yana haɗe ne da son Ubangiji. An gane wannan da kyau? Kuma wannan ne sai shi yasa son da duk zaka yi manzon Allah sallama saboda yana haɗe ne da son Ubangiji, sai zama son ka ba zai kai ka masa bid'a ba, son ka ba zai kai ka yi shirka ba, ko ka rinka jingina masa waɗansu abubuwa don kana tsananin son manzon Allah sallama kuma sai ka yi so irin na hauka. A ba irin wannan ba, sai zama so din yana daidai da gejin Ubangiji madaukin sarki, shine khalil ɗinka. An fahimta? Shi yasa Abu Hurairah yake cewa ausani khalili, sai yana ce manzon Allah su sama khalil ɗinsa. To amma ɗan adam sai dai ya riƙe guda ɗaya ya zama masa khalil, ko ka riƙe Allah da manzonsa, ko kuma ya zama maka ka riƙe wani daban wanda ba Allah ba da manzonsa. An fahimta? Abu na gaba shine daga cikin waɗannan abubuwa da muka faɗa na maratib ko kuma hawa-hawa da soyayya take da shi, wanda kuka ji, wanda ya fi fitowa fili dangane da mutum zai iya kaiwa ƙarshe a wajen son musamman mace ko mace ta so namiji, shine wanda ake ce masa al'ishq. Wannan al'ishq din malamai sun yi saɓani cewa ciwo ne ko kuma lafiya ce ke kawo shi. Shine soyayya wanda za ta mamaye zuciya gaba ɗaya, har ya zama mutum in ya rufe ido ba abin da yake gani sai wanda yake so. Idan ya buɗe ido ko da yana magana da kai ba fuskar ka yake gani ba, wanda yake so yake gani. Sannan idan yana barci mafarkin wanda yake so zai yi, yana farkawa wancan zai tuna. Idan ka gan shi yayi shiru shi yake tuna, in ka ga yana magana yana magana da harshensa, amma harshensa yana rawa ne bisa ga zuciyarsa tana kan zuciyar wancan. Wannan shine al-ishq. Shine wanda zai iya sa ka sa mutum kana masa magana amma baya jin abin da kake cewa. Shine wanda zai sa mutum yana ƙaunar wata ko wata tana ƙaunar wani, suna nisan duniya amma sai zama suna taɗi da zuciyarsu duk da cewa ba sa tare kuma ba da waya suke magana ba. In suna barci sai zama suna tare da juna, kowa sai ruhin sai je haɗu da nata, koyaushe sun zama tare. To wannan abun ciwo ne ko lafiya? Shi ne abin da zai iya sa mutum ya iya sadaukar da komai nasa, zai iya kashe ko nawa ne na dukiyar da ya rage masa duka ya dawo zero saboda wance. Za ka iya rabuwa da kowane ne wanda kake son sa a duniya saboda wani, kai za ta iya mutuwa saboda wani. Shine al'ishq. Shine za ka ji wance ta je ta kashe kanta, kowa ne ya je ya aikata kisan kai saboda wance. An fahimta? Kamar yadda wani abokina a bara yake gaya mun, yarsa babbar yarta wani yana son ta son ya kai al'ishq, ya kasa haƙura, ita kuma ta ce masa ka yi haƙuri ba na son ka. Ya ce wallahi zan iya yin komai a kanki. Ta ce wallahi ni kuma ba na son ka, kai haƙuri wani nake so. Saboda tsananin haushi, saboda ishq ɗin ya masa yawa, ya fita a cikin hayyacinsa. An fahimta? Ya je ya ɗauki wuƙa a cikin mutane a cikin kasuwa, ya je rinka burma mata a cikinta sai da ya kashe ta. Kaga ishq ya sa ya fita a cikin hankalinsa. Da wanda zai kashe ta saboda haka, da wanda zai kashe wanda yake son ta ɗayan mutum, me ya ga wancan ya fi ƙarfinsa ne, sai ga ita gara akan wanda ya aure ta, gara ita ta mutu ta je ta jira shi a can. A haukarsa kenan. Irinsa ne kuma zai sa mace ita kuma ta je ta kashe kanta, ko kuma ta kasa wane ne, kaga tana ta ramewa, ta kasa ci, ta kasa sha saboda an ce ba za a bata wani ba. Wannan shine al-ishq. Jama'a kun gane shi? Bari ba ku misalin al-ishq. Al-ishq Yawa, to kafin mu zo nan, malamai sun yi saɓani cewa shin mutum ne yake jawo wa kansa ko kuma abin nan Allah ne yake jarabansa da shi. Wasu ka ce mutum ne yake jawo wa kansa, saboda asali kamar shan abin maye ne. Ranar da zaka fara shan taba ko ran da zaka fara shan abin maye, zaka ji da kyar kake ƙoƙari kana sai daga ba har zuciyarka ta zo ta ji ta saba, sai ka ji kuma in babu shi ba zaka iya rayuwa ba. Ka kai ka fara koya maka har ya zo maka jaraba. To ita ma da kaɗan da kaɗan ka fara son ta, sai ka zo ka sake zuciyarka ka buɗe mata gaba ɗaya, ko ki kika buɗe zuciyarki ya shiga ya mamaye har ya zama da tunaninki da komai naki kin bashi, to sai zama na sai zai zo miki ciwo. Sai suka ce mutum ne yake jawo kansa, don haka za a rinka rubuta masa zunubi in abin zunubi ne, za a bashi lada in abin lada ne. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ba zai kama ka akai ba, domin abu da wanda Allah ne kawai yake sawa, baka da control akai. Suka ce kamar yunwa ne, in kana jin yunwa zuciyarka tana da tsananin buƙatar abinci, kana jin sha'awar abinci, amma ba wai kai ne ka sa kanka ba. Duk in ka ga abinci hankalinka ya tashi, in ka ga ruwa, in kana jin kishin ruwa, yanda kake tsananin kwaɗayin ruwa, to haka ne suka ce al'ishq yake. Kaga ba kai ka sa wa kanka ba, kai ma dole ka ne kake jin kishin ruwa, ba haka kake so ka ji ba. Suka ce haka ne so wanda ya kai al'ishq yake. To zancen da yake rinjaye wanda Ibn al-Qayyim ya ce shine, idan ta hanyar halal ne ka jawa kanka ishq, to kana samun lada. Idan matarka ce ta halal kake mata irin wannan so din, ko mijinki na halal kike masa irin wannan so din, to gurgudun yawan son da kai gurgudun ladan da zaka samu. Idan dai daga halal ne kai nisa, amma in daga farko ma daga haram ne ka fara tafiya, ba matarka bace ba mijinki ba ne, kika yi wannan tsananin son har ya kai ga irin wannan, har ya kai ga mai yiwa wani abin da zai iya sa na haram ya shiga tsakaninku, to zai zama gurgudun yadda kai nisa gurgudun haramcinka akai, gurgudun kuma laifinka akai. An fahimta? Suka ce asali al-ishq an san cewa abu ne na jaraba, Allah yakan iya jarabanka da shi, amma ba za a zarge ka ba inda ga halal ka fara. Suka ce shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tausaya wa wanda ya kamu da wannan ciwon. Hadisi ne ya tabbata cewa wani bawan Allah ana ce masa Mughith, yana da matarsa sunanta Barira, shi bawa ne ita ma baiwa ce, amma yana son ta irin son da ya wuce lissafin da kai zaka iya yi, ya wuce iya tunaninka. Ana nan ana nan sai ita sai ta samu mukataba har ta zama ta samu yanci. Aisha ta saye ta sai ta yanta ta. Idan mace tana baiwa sai ta samu yanci, to ta zama ita ce mijin yanzu, ita take da ikon ta sake mijin. Sai aka ba ta zaɓi, sai ta ce ita za ta rabu da Mugif shi saboda shi har yanzu bawa ne, ita ba za ta zauna tana ya kuma tana auren bawa ba. Dama saboda ita baiwa shi bawa, saboda ku suke lallaba, za ka yanzu ta fi ƙarfinsa, ajinta ya wuce nasa. Ka san mace mala, tunda ta zama ya ita ma sai dai ta auri ɗa ɗan uwanta, yaushe kuma za ta mijinta bawa, ba ta da aji kenan. Ta ce masa ya haƙura, ya ce mata wallahi ba zan iya haƙura a kanki ba. Ta ce kai haƙuri, ya ce wallahi ba zan iya ba. Mugif ya je ya ce wa manzon Allah ta salama, ya Rasulallah, wannan matar halin da na shiga a kanta ya yi nisa yadda ba zan iya bana jin kira, a taimaka mun a lallaba mun aure na, matan nan kar ta sake ni. Manzon Allah ta salama ya kira Barira, ya ce Barira, ke ko bawan Allah nan yana biko, ki taimaka mana ki yi haƙuri. Barira ta ce a ta'amurni ya Rasulallah, ka bani umarni ne? In umarni ne ba a saba umarninka. Manzon Allah ce ba umarni na baki ba. Ta ce to in dai choice ne ba na san sa. Manzon Allah ce ba ta zan ya ce to babu dole. Shine manzon Allah ya kira shi ya ce kai haƙuri, na roƙe ta tace kuma ɗancinta ne, tace ba ta son ka. Mugith ya fara da kuka, kuka yawa har hawaye ya ƙare. Ya zama Mugith in ya kwanta Barira, in ya tashi Barira, in yana tafiya Barira, in yana zaune Barira, in yana waye Barira. Ya zama Mugith ya kai ƙarshe idan Barira tana tafiya yana binta a hanya, yana kiranta tana ƙin amsawa. Kafar inda ta taka sai ya rinka ɗiba ƙasar yana watsawa a kansa, yana waƙoƙi yana ya Barira. Haka mutanen gari duk in ka ga dama a ce masa mahaukaci ce, shi bai damu ba, son Barira kawai ya ishe shi. An fahimta? To wannan abin shine al-ishq. Suka ce me yasa manzon Allah bai hana shi ba?
Inda laifi ne, manzo Allah zai ce masa haramun ne, ka daina wannan. To amma tun farko kada ka bari soyayya ta kai maka haka, ta zama al'ishq, kar ka yadda, saboda za ka wahala. Shine abin da kai ma tambaya ce, amma kai ma baka san ansanta ba. Me yasa kake son ta, kai ma baka sani ba. Me yasa kake mata irin wannan son, kai ma baka sani ba. Me yasa kike masa irin wannan son, kai ma baki sani ba. Kawai haka kawai ne. Jama'a, an fahimta? To wannan shine ake kira al-ishq. Yana daga cikin abin da ya kamata ma kai ma kai addu'a, ko da kana son wata, Allah ya sa ka zama ka so ta, ta so ka, ku yi soyayyan ku daidai ruwa daidai gari, amma kare kai al-ishq, saboda ko da ba wai ya zama laifi ba, amma za ku wahala. Shine irin da wani lokaci zaka gan shi na an sa shi a wasan ko a fim kamar ƙarya, amma da gaske akan same shi a tsakanin mutane a ɗaiɗaiku, wani yayi wata irin wannan soyayyar, ko wata ta yi wa wani irin wannan soyayyar. Allah ya kyauta. Abu na gaba shine dawa'iha. Menene abubuwan da suke jawo soyayya kan asali? Menene attractions ɗin da ke tsakanin wani da wance, ko wani da wani, ko wance da wance, da har zai iya sa akwai soyayya a tsakaninsu, har soyayya ta zo ta haɓaka? Abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine wasful mahbubi wa jamaluhu, ta hanyar sifa, ta hanyar structure. Kyan wanda kake so, kai ka ji cewa kyan wannan kyan shine irin kyan da kake so. Kyan yana daga cikin abin da yake jan mutane zuwa ga soyayya. In an ce kyau, ba wai ana nufin kyau na fuska a ce yana da hanci, yana da waye, yana da kaza, ba shine kyau ba. Kyau shine menene abin da kake so a idonka kai ka gani kuma zuciyarka take karɓa, shine kyau. Jama'a, kun fahimta? Abin da duk idonka zai gani ya burge ka, kuma yana daga cikin irin abin da kake so ka gani. Shi yasa ba wai a cikin mutane kawai ba, wani yana sha'awar zaka kawo fure, fulawa, wani ya ga wanda ya burge shi, wani kuma shi kwata bai burge shi ba. Wannan irin wasfin da ka gani shi ne yasa kake son irin wannan furen. Turare in aka baka, in ka san sana, za ga wani yana matuƙar son sa, wani kuma sai ya ce wari yake masa. Wannan shine alwasf wal jamal. Ba wai kyan fuska nake magana akai ba, kyan sifa ko kuma wannan abin shine irin wanda kake so. Kun fahimci wannan da kyau ko? Me yasa muke ta son aljanna? Saboda an gaggaya mana yanda take, kuma zuciyarmu tana son daɗi, shi yasa muke so. Me yasa kake ta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Siffofin da ake ta faɗa a kansa na siffofin ɗabi'u da siffofin waye, waɗannan shine alwasf wal jamal. Sannan aka haɗa kuma aka ce maka ga siffofinsa, ga yanda yake, sai ka ji son sa ya daɗa ƙaruwa a zuciyarka. To haka kuma mace, haka kuma namiji. Akwai wasu siffofin da wata mace shi take buƙata. To waɗannan siffofin tana ganin shi a jikin namiji, ko da duk matan duniya sun ce mummuna ne, ita kuma ya mata kenan. Haka kuma mace, akwai siffofin da shi yana gani waɗannan su za su ja shi. To ko da mutane duk sun ce mummuna ce, shi kuma aurensa ta fi kowa kyau. Abu na biyu daga cikin dawa'i alhub shine shu'urul mahbubi bihi, wanda yake ƙaunar shi, wanda zai yi so din, ya zama zuciyarsa, an fahimta, zuciyarsa ya zama tana son wannan abu. Ya zama ko da kana da kyau, kana da wane ne, kana da waye, ya zama kuma zuciyar mutumin kuma ta tafi zuwa ga son wannan din. Ta yiwu ya zama ka samu, ka ga irin abin da kake so, ga wata mace nan, irin macen da kake so, ga siffofinta, ga waye, amma sai ka ji kuma baka son ta, ko baka ba ne? Akwai matar da irin kyan da kake so kenan, irin siffar da kake so kenan. Mace tana son miji mai iri kaza, mai iri kaza, amma zuciyarta kuma bata tafi zuwa ga shi ba. To akwai shu'ur. Wannan shine abu na biyu. Shi yasa wata za ta so wani, sai ka ce me yasa ta so shi, sai ka kai ka kasa gane dalili, me wani yake da shi da za ta so shi ta kika. Sai ka kasa ka bincika, ka fi shi kuɗi, ka fi shi kyau, ka fi shi iya tsari, amma ta ce ba ta yin ka, shi take yi. Shine shu'ur. Sana abu na ƙarshe shine almunasaba, a samu zuciyarka ta dace da zuciyar wancan ɗin. Idan ba a samu ruhinka ya dace da ruhinsa ba, duk yadda waɗannan abubuwan suka taru, to ba za a samu soyayya ba. An fahimta? Ko kuma za a iya samun ɗaya daga cikinsu ya zama shine sanadiyar soyayyarka, shine almunasaba. Akan almunasaba ne zai sa kana cikin tafiya wani lokaci sai ka ga wani, sai ka ji kana son sa, ka ce a ce kun yi aboki da shi, amma ba ku taɓa haɗuwa da shi ba, sai ka ji kawai kana ƙaunar sa, ko ba ka ba ne?
Ko ke ki ga wata kawai sai ki ji kina sha'awar ku yi kawa da wance, salamu alaikum, sai ku gaisa, shikenan sai ka ji ka ji daɗi, ko ku taɓa haɗuwa ba, kuma ba abin da ya maka na kyauta. Ga wani kuma ya ta maka alheri, amma shi baka ji kana son sa ba. Haka wata a hanya haka kawai zaka ganta sai ka ji kai ka ji karan mata. Me yasa kuwa baka sani ba? Ina ma da wance. Wata ma za ga mata aure ce, ka ina ma da wannan ba matar aure ba ce, wallahi sai ya neme ta. Ko ita ta ga wani ta ce wallahi wani matan shi nawa ne, a ce huɗu, wallahi inda ba don huɗu ba da sai na zama ta huɗu. Ko a ce matar shi ɗaya ta ce wallahi sai na shiga sai na zama ta biyu. Ha kawai. An fahimta? Wannan shine almunasaba. Wannan dalilin ne yasa soyayya, wayannan abubuwan da aka faɗa, musamman kuma almunasaba, sai sa soyayya ta zama kashi biyu. Akwai soyayya jibiliya, akwai soyayya ariba. Shine almahabbatul jibiliya da almahabbatul arida ko almuktasaba. Soyayya wadda take a gine a cikin jikinka take, da ita aka halicce ka, ba kai ka sawa kanka ba, kuma ba wani ne ya maka gwaninta yasa kake son sa ba, haka kawai kai ma ka ji ka kana so, ko haka kawai kika ji kina son sa. Wannan ita ce aljibiliya. Akwai kuma almuktasaba, wanda ba wai haka kawai ba ne, wani dalili ne da yayi, tana da ɗabi'u na kaza sai ka ji kana son ta saboda ɗabi'un, inda za ka daina za ka daina son ta. Ko kuma saboda tana da kyan kaza, tana da kaza da kaza, sai ka ji kana son ta, kyan yana karewa sai ka ji baka son ta. Kun fahimci wannan? Ko shi saboda yana da kaza, yana da kuɗi, sai tana son sa, ta bala'in son ta lokacin da yake da kuɗi, yana zuwa bai da kuɗi shikenan. Lokacin da Barira ta auri Mugis take son sa, wani irin soyayya take masa? In dai kun gane magana, tana masa soyayya ariba, saboda ita baiwa ce, shi ma bawa ne, tafiyar su ɗaya ne, shi yasa tana lallaɓawa ne da shi tun da bawa ne. Ana samun canjin matsayi sai son ya ƙare, tun da dama zuwa yi, sai ya koma abinsa, sai zama babu son, sai ya zama zero. Shi kuma son da yake mata wani iri ne, jibiliya, har cikin ranta ne shi yake son ta, ba wai don saboda ita baiwa ko ita ƴa ko ita dai, kawai yana son ta saboda ita ita ce. Inda za a kawo wata sunanta Barira ko su dubu ne baya son su, ba don sunanta ba, saboda ita ita ce wannan Barira ce yasa yake son ta. Kun fahimci wannan? To ana iya samun wannan abun ya zama mushtarak, ana iya samun kuma ya zama gairu mushtarak, sai ya zama kai kana son sa shi ma yana son ka, ko kuma ya zama kai ne kake son sa shi ko baya son ka. Shi yasa sai mutum ya ta so, ana ce masa son masa wani koshin wahala, kana ta tsananin son sa, haka Allah ya girka shi a cikin zuciyarka, shi kuma baya yin ka. Ko wata wani yana son ta, kai ba za ka gane yanda haɗarin yake, yanda mutum yake ji ba, sai inda kana son wata taƙiƙa, yaya kake ji a ranka? To sai ka kwatanta in wata tana son ka kai baka son ta, ita kuma ya take ji? Shi yasa sai ka tausaya mata, ko da baka so ta ba sai ka tausaya mata, kar ka cuce ta, kar ka wulaƙanta ta, kar ka je kana baza ta cewa wance ma tana son ni ba na son ta. Saboda kamar kai ne inda kana son wata taƙi ka ba za ka so ta je ta faɗa ba, za ka so a ce dai ta gaya maka magana mai kyau, kai haƙuri ne kaza da kaza, har ka samu ku rabu lafiya. An fahimci wannan da kyau? Ya tabbata ne cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al arwahu junudun mujannada, ya ce rayuka ko zukata Allah ya halicce su ne wato abin nan kamar a ce group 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 ne, yanki yanki ne, jama'a jama'a, tawaga tawaga, bataliya bataliya, haka Allah ya halicci mutane rayuka. Sai ce ma ta'arafa min talaf, waɗanda suka haɗu suka san juna suka daidaita da juna sai ga sun so juna, waɗanda kuma suka rabu sai ga ba sa son juna. Akan wannan ne malamai suka yi fassara guda biyu. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da wannan hadisin shine yanda Allah ya halicce ku, in Allah ya sa zukatar ku ya riga ya sa wannan mahabba din jibiliya ta cikin zuciya, ya riga ya haɗa ku tare, saboda kowane rai yana tare da ɗan uwansa, wannan kuma yana tare da, to in ɗan uwanku yana cikin group ɗaya, kana ganin sa kawai rayukan ku dama a group ɗaya suke, to sai ka ji kana son sa. In ko ba ɗan group ɗin ku ba ne, kana ganin sa sai ka ji baka son sa. Kun fahimci wannan? Haka ne Allah ya yi mu asali. Shi yasa wani zaka ga malamin sunna ne waye, amma kai baka son sa, kawai shi bai maka ba kwata kwata, ba shi kake so ba, wani kake so, ko ba ka ba ne? Wani za ga wani yana da kirki, yana da duk abin kirki, kace zai riƙe kirkin sa, amma wallahi kai baka son sa. Duk mutane suna yabon sa, amma kai baka wani yabon sa, kai kuma baka son mako, saboda zukatar ku ba a hada su tare ba, ba ɗan group ɗaya ba ne. Kuna gane wannan magana? Amma wani shi kuma ma yana musguna maka, yana cutar da kai, amma kai duk duniya ka ce sai shi kake so abinka.
Shi yasa wata matar tana tare da miji yana dukanta, yana mata wulakanci, yana waye ne, amma wallahi ba isa a zage shi ba, shi take so a haka, saboda group ɗin su ɗaya ne dama, haka Allah ya yi su. Haka wani kuma matar tana masa wulakanci, tana waye ne, amma baya taɓa so ya ji an faɗi laifinta. Duk abin da suke masa shi baya gani, farinta kawai yake gani. Kuna fahimtar wannan ko? Wasu kuma suka ce ma'anar wannan shine asali da Allah ya tashi halittar rayuka, Allah ya halicce su fiya fiya, ya halicce su biyu biyu a haɗe haɗe ne. Da suka zo gangan jiki kuma sai aka yi su, sai aka haɗa da junanka wanda zai zama dan uwanka wanda za a haife ku tare, amma rayukan sai aka yi su tare da waɗansu wanda ta yi ba dan uwanka na jini ba ne, amma rayun ku tare, sai aka zo ka raba biyu, sai a bashi nashi a cire a yi wannan. To tun da ranku da a haɗe suke aka raba, shi yasa kana ganin sa sai ka ji kana son sa. To aka yi sa'an irin wannan da miji da matar group ɗin su ɗaya ne suka haɗu, haba malam, sai a yi soyayya irin ta Muhammadu da Aisha sallallahu alaihi wa sallama radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Sai a irin ta Annabi sallallahu alaihi da Khadija. Ita ce irin soyayyar da ba ta yankewa, ba ta karewa. Sai kaga an dace, wannan ne ya fara son wannan, sai ɗayan ya zo ya fara, sai suka haɗu a wuri ɗaya. Yanda aka fara soyayya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi da Khadija, Khadija ce ta fara ce tana son sa, ta aiki yar uwa, ta aiki kawarta Nafisa, ta ce ta je ta gaya masa. Aka gaya masa kuma sai abun ya dace, dama ɗan guru ɗaya ne, sai manzon Allah ya ce ya karɓa. Sai aka yi aure kuma aka yi soyayya kuma aka yi zamantakewa ta aure irin wanda tarihi bai taɓa rubuta irinsa ba. Saboda ya zauna da ita, saboda sun zama daidai, komai nasu iri ɗaya ne. Malaman tarihi suka ce hiyar lati lam ta'asihi qattu, ita ce wanda suka yi shekara da shekaru har suka haifi 'ya'ya shida, suka yi shekara 10 da ita a duniya suna matsayin miji da mata ko 20 da, amma ba ta taɓa masa laifi ko sau ɗaya ba. Lam ta'asihi qattu, ko rana ɗaya ba ta taɓa masa laifi ba. Kana ji za ka sami irin wannan? Shi yasa manzon Allah ya so ta, ya so ta ta yanda lokacin da yake tare da ita baya tuna wata mata, shi yasa har tara su bai taɓa yin aure ba, sai ita kadai ba kishi a sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Shi yasa har bayan tara su kuma soyayyan tana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi yana ji da ita kuma yana ambatonta. Aisha za ta gama gwanintarta, amma kuma zai zo sai ya shiru, ce mai ne, sai ce Khadija sallallahu alaihi wasallam. Wancan soyayyar tana nan. Jama'a an fahimci wannan? Kaga za ka iya raba shi da wannan soyayyar ba, saboda zuciyarsu ta zama tare, ta zama ɗaya. Sannan daga baya kuma ya zo yi soyayya kuma da Aisha, wanda shi kuma shine ya fara. An fahimta? Aisha kuma ita ma ta zo ta so shi kuma. Sai aka zo aka yi kuma soyayya wanda ita kuma in kana son kuma abin da ya zo maka model wanda zaka kwafa har kai rubuce-rubuce akai, to ka je ka samu soyayyar da aka yi a cikin gida tsakanin manzon Allah da Aisha sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To wannan shine ma'anar a ce a samu zukata su zama daidai kuma a samu munasaba. An gane ko? Idan ba a samu wannan munasabar ba sai kaga ana samun matsala. Shi yasa sai kaji an samu abin da zai jawo ƙi, wa in karihtumuhunna kenan. Kiyayyar sai ta zama saboda zuciyarku ba ɗaya bace, ko kuma sai ya zama saboda wani abin da kake so ta yi, dama soyayyar muktasaba ce, wani dalili ne yasa kake son ta, sai ta zo ta daina abu, ko ka yi tsammani in ta zo za ta riƙa kaza, sai ta zo ba ta yi, sai ka ji ba ka son ta. Ko ta yi tsammani kai mai hali kaza ne ko mai siffa kaza, sai da ta zo sai ta gane cewa ashe ba haka kake ba, dama soyayyar muktasaba ce. Sai zama wa in karihtumuhunna, sai zama ka ƙi ta ko ta ƙi ka, sai kaga aure ya zo ya rushe. Jama'a an fahimci wannan? Wannan muƙaddimar da muka yi duka ita take nuna mana yadda wato asali soyayya take farawa da inda take kaiwa da abin da zai iya sa a ce ta zo ta yi baya ko kuma ta ƙare. Muna da sauran karatu. Akwai bayani akan wato hadafin soyayya, objective ɗinsa, zuwa ina za ta kai ka. Akwai bayani akan menene hanyoyin da yake sa a sa soyayya ta dawwama ko kuma ta rinka karuwa. Akwai bayani kuma akan yadda ya ka yi bincike akan abokin soyayyarka ko abokin soyayyarki, ka gane cewa wani abu ne shi yake buƙata domin soyayyar ta ɗore ko soyayyar ta ƙaru, wanda in baka yi shi ba zai iya sa soyayyar a rasa ta. Waɗannan matakan duka suna buƙatar darasi na musamman, sai ku daina bashi zuwa gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.